Idan na ce zan fito fili in faɗi abin da matata ta yi mini, na rantse da Allah sai kowa ya tsane ta tsawon shekara 10, in ji G-Fresh Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka na AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. G-Fresh Alamin wanda ya auri Sadiya Haruna, waɗansu abubuwa sun fara fitowa a kafar sada zumunta dangane da zaman da suke da shi da matar tasa wacce aka fi sani da Sayyada Sadiya Haruna. G-Fresh ɗin ya ƙara da cewa idan na ce zan fito in faɗi abin da matata Sadiya Haruna ta yi mini, na rantse da Allah sai kowa ya tsane ta shekara 10, in ji Al'amin G-Fresh. Idan ba ku manta ba, ko sati 3 ba a ba da bikin G-Fresh Alamin da shi da matar tasa Sadiya Haruna, lamarin da ya jawo cece-kuce a kafar sada zumunta inda ake musu kallon kamar auren nasu dai gashi nan gashi nan. Cikin wani dogon bidiyo da ya fito ya yi a kafar sada zumunta ta TikTok, G-Fresh ɗin an gan shi ransa a ɓace wanda bai saba yin irin wannan bidiyo ba. G-Fresh Alamin ya saba idan zai yi bidiyo zai fito yana cewa me ya faru cikin barkwanci, ana yi ana dariya.
To alhamdulillahi, to alhamdulillahi, yau jiki ya yi ƙarfi yauwa. Jiya ko magana ba na yi, jiya ko magana ba na yi, gani har na yi wanka ma zan tafi shagon salon ɗina in gaya yara na suke aiwatar da aikinsu yau. So alhamdulillahi, na son yi amfani da wannan damar in gode wa 'yan matan da suka bani gudunmawa jiya, wato ɗoki na gaggawa suka kawo mini. Yauwa, su suka kai na asibiti, suka kai ni aka kwantar da ni asibiti, suka bibbiya kuɗin duk abin da ma za a yi. 'Yan mata ne guda uku, ko in ce muku guda huɗu. Yauwa, ɗayar ban riƙe sunanta ba, ƙawar su Hafsat ce. Yauwa, so akwai Hafsat, akwai Aisha the Black Beauty, sannan akwai Baby Nice. Baby Nice ta yi mini ƙoƙari, ta yi mini halacci jiya, ta zo ta yi kujiba kujiba da ni. Yauwa, so alhamdulillahi, alhamdulillah. Sannan ni bana wa kowa nema da wani irin sharri ko wani menene. Kuma in kun ga ina wani magana ina wasa a social media, comedy ne. Yauwa, is my way out. Wasu suna hayya hayya kai wawa ne, ba ku da hankali, ana yi da kuɗi a samu wawan. So shine ina son godiyan nan, sannan ina gode wa duka waɗannan 'yan matan da suka kula da ni, including Baby Nice. Baby Nice, she's a nice girl. And abin da nake so in sanar da ku shine, na ji matata tana hawa live tana dan wani kaza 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 menene menene, ni ba da menene. Ni fa ba zan fito, in nace zan fito in faɗi mai ta yi, na rantse da Allah sai kowa ya tsane ta shekara 10, sai kowa ya tsane ta shekara 10 in nace zan fito in faɗi. Amma daga wannan magana ma ni ba zan ƙara wata magana ba. Yauwa, saboda kowa ya san ni bana ƙazafi, bana ƙarya, bana kaza, bana kaza. Yauwa, soyayya ce ta jani. Yauwa, in ma an ce mun wawa akan soyayya, na san soyayya ce ta jani. To amma in na fito na ce zan faɗi mai ta min akan wannan auren namu, za ku sha mamaki. Kuma har yanzu tana nan da igiya aurenta uku. Yauwa, igiya aurenta uku a kanta. Alhamdulillahi. Yauwa, sannan Allah ya shirye ta. Yauwa, mai shiriwa ce, Allah ya shirye ta. Yauwa, ni dai na yi nan saboda magana ake ta kishi a mai faru.
To jama'a, mai abun faɗa fa baya rigima, mai abun faɗa baya tsokana. Mai faru jama'a? Yau a zallan G-Fresh ɗin na fito muku. Shi fa laifi da kuke gani a wannan duniyar, laifi fa tudu ne fa, sai ka take naka sannan ka hango na wani. To mai faru? A lokacin da ka hango kuskuren wani ko laifin wani, lokacin da ka tsuguna kana leƙan takashin wani, sai ka buɗe naka duniya ta gani. Me faru?
Ake ta ango yayi yaji, mai faru? Magana ake ta ango yayi yaji. Akwai 'yan wahala a social media. Yan wahala ne. Wallahi tallahi riƙe gyawa. Akwai 'yan wahala.
To gaskiyar magana jama'a, ina so fito muku a mutum in gaya muku gaskiya abin da ke faruwa ni da matata. Yauwa, don't think otherwise, auren mu yana nan lami lafiya. Sannan alhamdulillahi, abin da ya sa ba kwa ganin mu a wancan gidan, ko in ce ba kwa gani na a wancan gidan da inda kusan matata. Mai faru? Dalili ne ya saka saboda rashin network, ƙarfin network ne na gidan. Shi yasa muke dawowa guest house. In fact, ɗazu ma muna tare da ranar baby ta shehu. Na ce zan yi posting ɗinta, ta ce a'a, ka manta baby, ka ce min ba za ka ƙara posting ɗina ba. To da kuka ta daina wani posting ko ni ma na ɗan rage posting ɗinta, ni ne na hana. Me faru? Akwai yan katamar dauran shegu. Ku je ku ci dafa duka, ba daddawa ba nama, mai faru? Ba kifi. Ɗan uwanku, mai faru? Amma duk sanda kuka ganni na je wancan gidan ko kuma ma tana nan kusa da ni, kawai in nuna ta ne, ba zan nuna ta ba. Ku kuma you are after posting, you are after wai in na yi posting din matata ko ta yi posting dina, duk ba nan take ba. Sannan muna nan zaune lafiya, masu yi wa matata fatan alkhairi, masu mana fatan alkhairi, muna godewa. Yawwa, amma auren Sarah Haruna da Kano State Material yana nan zaman shi lafiya lau, zaman shi lafiya lau kamar takashi, ba kishiya.
Har abada.
Ba kishiya har abada. Ai ashe ka ji labarin nan. Ai babu magana kishiya. Mai faru? Magana kishiya a aure na ni da matata. Duk wacce ta za ta zo na biyu ta dinga hayya hayya hayya. Matan suna nan suna mun rangwada, sai dai in kalle su in ce Allah sarki, Allah sarki, amshi nan, amshi nan, amshi nan.